To fa, wata sabuwa a yanzu dai ta tsigire ma Abba, an gano kuma wasu matsalolin ma bayan waɗannan da ake tunanin za a tunkara a kotu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Dambarwar siyasa wanda ake ganin cewa za a yanke hukunci gobe idan Allah ya kai mu, wato gobe Juma'a, inda ake jiran za a yanke hukunci akan shari'ar da ake gabatarwa a tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da aka fi mai da hankali da shi, musamman ma a rahotannin da suka gabata, musamman ma a wannan rana. Tuni dai ake ganin cewa wannan hukunci da kotun ƙoli za ta yanke a tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna, tabbat dai ana ganin cewa mace ce da ciki, amma ba a san abin da za ta haifar ba. Sai dai wasu na ganin cewa tunda Nasiru Yusuf Gawuna shine ya samu nasara a farko kuma shine ya samu nasara a biyu, ana ganin cewa shine zai samu nasara a na uku idan aka yi duba da yanayin yadda ake yanke hukunci a Najeriya. Tuni dai wani ya tambihi inda yake cewa tabbat dai ba a taɓa samun wanda ya yi nasara, musamman ma a kotu ta farko da kotu ta biyu, sannan kuma a ce ya yi rashin nasara a kotu ta uku ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo na cewar Abba Kabir Yusuf ba lallai ba ne a ce ya samu nasara a wannan shari'a. To amma sai dai gobe ne ake jiran za a yanke wannan hukunci kamar yadda aka tabbatar. Wannan dai ya biyo bayan abubuwan da ke faruwa, musamman ma a dambarwar siyasar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo, musamman ma a wannan lokaci. Tuni dai ake ganin cewa wannan shari'a da za a gabatar a tsakanin Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna, wato wanda kotun ƙoli za ta yanke hukunci. Ana ganin cewa wato Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ake ganin cewa wato shine ya samu nasara, musamman ma a farko da na biyu, kuma ana kallon a wannan shari'ar da za a gabatar ana ganin shine zai ƙara samun nasara. Idan aka yi duba da irin hujjojin da jam'iyyar APC ta gabatar, ana kallon cewa hujjojin da jam'iyyar NNPP take da su ba su da ƙarfin da za a iya kada Nasiru Yusuf Gawuna, musamman ma a kotu, kamar yadda wasu suke bayani a kai. Sai dai ana ganin cewa wato ba lallai ba ne Abba Kabir Yusuf ya samu nasara a wannan shari'a. Sai dai wasu na ganin cewa, musamman ma 'yan ɓangaren Kwankwasiyya, suna ganin cewa tabbas za su samu nasara a wannan shari'a da za a gabatar, idan aka yi duba da irin yadda Abba Kabir Yusuf yana cewa wato mutane shine suka zaɓa kuma shine halattaccen gwamna, musamman ma a jihar Kano, wanda suka ce a ba su, su suna son gwamnan su ma a haka. Suna ganin cewa lallai idan aka ce an kada Abba Kabir Yusuf, an yi masa ƙarfa-ƙarfa ne, amma shine ya ci zaɓen nan kuma shine ake ganin cewa shine halattaccen gwamna a jihar Kano. Amma suna ganin cewa idan aka ba Nasiru Yusuf Gawuna a kotu, to kam tamkar da an ƙware su ne, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda ake ganin mabiyansa na hitowa a fili suna bayani. To amma sai dai a wannan karan ana ganin cewa akwai dambarwa wadda ka iya canzawa. Tuni dai ana washe garin da za a gabatar da wannan shari'a inda za a yanke hukunci, aka ga 'yan jam'iyyar APC sun fito suna zanga-zanga, inda suke cewa hukumar INEC ta ba wa Abba Kabir Yusuf nasara, musamman ma kuma ba shi ba ne ya ci zaɓe, ma'ana ana nihin cewa zaɓe bai kammala ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake kallo, musamman ma a wannan lokaci. Abba Kabir Yusuf dai yana fuskantar matsi, musamman ma idan aka duba da sabuwar salon adawa da ake gabatar masa. Abba Kabir Yusuf dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani cewa a Kano, cewa idan har aka ce an karɓi wannan shari'a, to tamkar da an ƙware sa ne. Sai dai wasu na ganin cewa ba wani abu ba ne ya jaza ma Abba Kabir Yusuf matsala illa yadda yake zaune da Kwankwaso, kuma inda ya masa turin je ka mutu, musamman ma a wajejen da ya sa shi ya rushe-rushe. Wannan na ɗaya daga cikin abin da wasu ke kallo, musamman ma a wannan lokaci.